بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon wannan tasha, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fatan sake saduwa da ku a daidai cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci da kuma karantawa ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna miƙa ta'aziyyarmu da dukkan al'umman musulmin duniya baki ɗaya, musamman a cikin waɗannan kwanuka na baƙin ciki da nuna juyayi dangane da kisan gilla da kuma kisan kiyashi da aka yi ma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman a cikin shi wannan wata ko kuma cikin wannan kwana 10 na shi wannan wata na Muharram. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akan makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, barka ku da isowa.
Barka ka da insha Allah.
To masu kallo, ba tare da mun ja dogon lokaci ba, muna fatan za ku biyo mu don jin abin da muke ɗauke da shi cikin wannan shiri. Ku biyo mu.
محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة، وننادي يا حسين يا أبا عبد الله، عظم الله لك الأجر يا رسول الله ويا أمير المؤمنين ويا فاطمة يا سيدتي نساء العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون.
To masu kallo, muna fatan dai za ku biyo mu a cikin wannan shiri, kuma muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu da dukkan malamai ko kuma maraji'ai, musamman ƙa'id shugaban al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya da kuma Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Muna miƙa ta'aziyyarmu baki ɗaya don kan wannan abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah a cikin wannan wata ɗin. Saboda haka muna fatan za ku yi mu, za mu je wajen malam don jan abin da muke ɗauke da shi cikin wannan shiri ɗin. To malam, barka ku dai da isowa dai.
To barka ka dai insha Allah.
To akar makalla, kamar yadda zama ya gabata, kuma ko in ce zaman maki, saboda ba zama ɗaya ba ne, ba biyu ba, ba uku ba.
Na'am. Na'am.
Suna da yawa kenan. A taƙaice za mu iya cewa kowane abu kamar yadda masu kallo suke bibiya, kuma ana samun wasu suna tambaya dangane da shi wannan maudu'i wanda ake bayani akan shi, shine akan aure na mutu'a, ko kuma mu ce aure na lokaci, ko kuma mu ce aure wanda yake mudda shi take kariya. To akar makalla, kamar yadda zama da ya gabata an samu wani bawan Allah ya yi tambaya, to kuma har mun ishara dangane da za a samu cikakkiyar amsa dangane da shi wannan bayani din. To sai zama cewa dai lokaci bai ba da ba, amma dai muna fatan cewa yanzu insha Allah za a tunda zaman karatun ya kawo mu kan wani abu, ko dai da yake kowane abu yana da nashi lokaci. To su waɗannan masu tambaya ko wannan mai tambaya shine Malam Ahmad, da yake cewa hatta a cikin mazhaba ta iyalan, ko kuma mu ce cikin littattafai na mazhaba ta Ahlul Baiti, akwai hadisai waɗanda suke nuna cewa ita muta ɗin nan ba ta halitta ba. Saboda haka muna fatan wannan tambaya ɗin za ta fito, duk da yake wancan zama ko fara yin bayani sai zama lokaci bai ba da abin nan ɗin ba. Insha Allah, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa cewa idan muna wannan shiri namu muna bin sa ne daki-daki, ta yadda ko da wata tambaya ta zo wani lokacin mukan ba da amsa gajeriya har sai mun zo lokacin da za mu shirin ko karatunmu ya kawo kan ita matsala. Wani lokacin ma mukan ƙi ba da amsa, domin amsa wasu suna ce son a ce musu eh ko a'a. Shi kuma amsar tambaya ka ce eh ko a'a ba amsa ce ta ilimi ba, akwai buƙatar a tsaya a yi mata duba na yadda ya kamata sannan a yi magana. To kamar yadda na magana, shi wanda ya tambaya kamar ya riga mu ne kafin mu zo wajen. To amma alhamdulillah karatu ya kawo mu waje din, daman da ya bari ma zama na gaba din kafin wancan zai ji mun zo mun tattauna wannan matsalolin. Kuma na san da yawa da ba su fahimci yaya tsarin karatu yake a makarantar Ahlul Bait ba, kuma min haqqihim su tunda ba su sani ba. Wannan karatu na Ahlul Bait din ba kawai littafi ake zuwa a karanta, ko ya fi ƙarfin ka je ka ɗau littafin shi a kawai ka karanta ka ce wai yanzu ka fahimci inda shi'a ta sa gaba, ya fiƙihunta yake, a ilimin hadisin ta yake, yaya ake istinbadin hukunci. A'a, yana da buƙatar ka zo kai shekaru ka zauna kafin ka fahimci wannan. Yauwa, don haka ba wai abu ne zaka je kai shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ba wai shikenan ka gama karatun shi. A'a, akwai buƙatar ka zauna ne ka daɗe kana wannan karatun har ka kai ga ka fahimci yadda al'amura ɗin suke. Wannan yana daga cikin abubuwa da suka ƙara riƙe makarantar Ahlul Bait da tabbatar da ita da fitar da khurafat da wasu abubuwa da ba su dace ba. To kada na cika magana a gefe, shine cewa na fara bayani a wancan lokacin cewa dangane da littattafai na hadisi a makarantar Ahlul Baiti, makarantar Ahlul Baiti abinda aka fi sani da shi a imamiyya, babu wani littafi guda ɗaya da suka ce masa wannan Sahihul Kulaini ne ko kuma Sahihul Tusi, ka gani, ko kuma Sahihul Saduq ko Sahihul Mufid ko wani ma littafi daban ko Sahihul Hurril Amuli. Babu wani littafi da aka ce wannan littafin hadisi sunansa sahihuwa ne. Saɓanin wata makarantar da suka samu wasu littattafai aka ce akwai Sahihul Bukhari, akwai Sahihu Muslim, as-sihahu ɗin wajen guda shida ne, as-sihahu sitta, ko wasu, ko da yake wasu sun ƙara wasu sun rage. To ala ayi halin, don haka kowace riwaya idan ka ɗauke ta a cikin makarantar Ahlul Baiti to tana da buƙata a ɗausa ta a mizani. Wato an ka shiga Usulul Kafi ka ɗau riwaya, ta fi ƙarfin ka zo kawai ka ce to a cikin Usulul Kafi an ce kaza, sai ka karanto an wane an wane an wane an ce manzon Allah ya ce kaza, ko an ce Imamu Sadiq ya ce kaza, ko an ce Imamu Ali ya ce kaza. A'a, tana da buƙatar sai an ɗaura ta a ma'auni. Idan aka ɗora ta a ma'auni sai a ga cewa shin wannan riwaya ɗin za a iya aiki da ita, ta zama hujja ko ba hujja ba ce. A wannan ne muka yi bayani a littattafan riwaya na makarantar Ahlul Baiti akwai riwaya sahihiya, akwai muwathaqa, akwai riwaya da'ifa, akwai mawdu'a.
To akramakallah.
Saboda waɗannan kuma kowanne da kashe-kashen su. To saboda haka duk riwayar da ka ɗauko tana hawa kan ma'auni.
To akramakallah.
Wannan magana ɗin ta sa za mu ga cewa duk inda ya zamanto cewa an samu riwayoyi kala-kala, waɗannan riwayoyi a cikin littafi na riwaya, wata riwayar sanadinta ya inganta, an wane an wane an wane, an ka duba silsila sai ka ga ingantacce ne. Amma idan aka zo mazamuni ma'ana ta wannan riwaya, abinda riwaya ta kunsa, sai a ga cewa ma'ana ce wacce Ƙur'ani ba zai karɓa ba.
Ma'ana ce wacce aƙida ba za ta karɓa ba. Ma'ana ce wacce akwai ruwayoyi ingantattu masu yawa wanda suka fi ta ƙarfi wanda ba ta dace da su ba.
Na'am akramakallah.
Na haka akwai hanyoyi na kallon ɗaukar riwaya.
Na'am akramakallah. Kenan a taƙaice nan, gafarta malam. Kuna so ka ce kafin a aune a amshe ruwaya a yi aiki da ita, akwai wasu ƙa'idodi ko wanda za a duba to.
Akwai wasu ƙa'idoji. Idan wannan riwaya ta dace da ƙa'ida, sai a karɓe ta. Daga cikin ƙa'idojin nan, a cikin Usulul Kafi, Alkulaini ya riga ya faɗi daga cikin waɗannan ƙa'idojin. Yana da kyau a nuna mana wannan littafin mu gani. Tun a muƙaddima shi ku Alkulaini ya nuna wannan ƙa'ida. Gashi Usulul Kafi. A cikin wannan littafi Usulul Kafi za mu ga cewa gashi nan Usulul Kafi a cikin aljuz'ul awwal. Wannan littafi wanda yake Daru Ta'aruf littiba'at ko lil matbu'at, Beirut, Lubnan, su inda suka buga shi kenan.
Shi wannan littafi.
A cikin wannan littafi din za mu ga a cikin huɗuba ta shi littafin na Usul Kafi a juzu'i na 1 a shafi na 49.
To akrama.
A shafi na 49 sai mu ga shi da kansa mai littafin ya bayani, yake cewa: "Fa'lam ya akhi arshadaka Allah." Ya ce, ya kai dan uwana, ka sani Allah ya shiryar da kai. Annahu la yasa'u ahadan tamyizu shay'in mimma ikhtalafa riwaya fihi 'an ulama bi ra'yi illa ala ma atlaqahu al-alim بقوله عليه السلام: اعرضوها على كتاب الله، فما وافق كتاب الله عز وجل فخذوه، وما خالف كتاب الله فردوه.
Na'am akramakallah. To akramakallah. To akramakallah. Na'am akramakallah.
Wannan ce abin da nake so na Wato kaga ka'ida ta farko kenan.
Wannan ƙa'ida ta farko. Na'am, akramakallah.
Wato yana so ya gaya maka fa akwai sabanin ruwayoyi, wata ruwaya ta ce kaza halal, wata ruwaya ta ce haram. Yanzu idan muka samu ruwaya wata ta ce halal, wata ta ce haram, ya zami? Ya ce to fa mutum da ra'ayinsa, la ya sa'u ahadan tamyizu shay'in min makhtalafa riwaya fi, ba zai yi ga wani ya zo ya bambance riwayoyin da aka yi saɓani a kansu ba, ya ce wannan ta inganta, wannan bata inganta ba, sai menene da ra'ayinsa, ba zai yiwu ba. Illa sai an koma maganar imamai da me suka ce, imamai na Ahlulbaiti. Imamai na Ahlulbaiti me suka ce?
Kenan wanda aka yi wasiya da
Cewa riwaya idan ta zo aka kawo muku riwaya, to matakin farko ku gwada ta da Alkur'ani, i'riduha ala kitabillah. Sai ku bujiro da ita, ku zo da ita wajen Qur'ani ku ga idan fama wafaqa kitaballahi azza wa jal fa khudhuhu. Idan wannan riwaya ta yi daidai da Alqur'ani, sai ku karɓe ta.
To akramakallah.
Idan kuma wa ma khalafa kitaballah, ya ce faruddu.
To akramakallah.
Ruwayar da ta zama ta ko da ko da aka ce an wani, misali Kulaini din kafi ne ai.
Ko da wani ya ce an wani, an wani, an wani. Eh, ƙwarai.
Ashe kaga kenan ruwayar nan ko da ka duba sanadinta, an wani, an wani, an wani, an wani, an wane. Wato a taƙaice sanadi yana da muhimmanci, amma ba shine ahammu ba. Ahammu mai ruwayan nan ta kunsa, ta zo da abin da ya dace da Alkur'ani ne, ko da sanadinta mai rauni ne sai a karɓe ta. Shine muke da ruwaya sunanta maqbula.
To akramakallah.
Maqbula wato sanadinta an duba yana da rauni, amma ma'anarta daidai take da abin da Alkur'ani ya zo da shi.
Maqbula. Na'am akramakallah.
Don haka sai a karɓi wannan riwaya.
Malam, ina ganin dai tambayar ma dai ta
A nan ma ai ina a nan ma mun riga mun ba da, ko ba mu ci gaba da magana ba, mun ba da amsa.
sosai. Kenan Ko da an ga a taƙaice an ga riwaya cikin littafai na Ahlul Baiti, kenan idan muka nuna ko da ta haramta muta, kuma ga Qur'ani ya ce fa mastamta'atun bi.
Don haka Barakallah, sai mu ce to mun an yi jifa da wacce riwaya din.
Oh, na'am.
Shine ai wannan riwaya din mutum a muqaddima ne ya nuni da ita. Saboda haka ina kira da duk waɗanda suke ganin suna da ta cewa akan wata ruwa, wani abu da aka faɗa, in suka koma makarantar Ahlul Baiti su tsaya su ga shin ruwaya nan da ta in misali kaddara sanadinta ya inganta a littafin Usulul Kafi ne ko Wasailu Shi'a, kowace irin ruwaya ce, ta dace da Alkur'ani?
To akramakallah.
Idan ta dace da Alkur'ani sai a karɓe ta.
Ƙa'ida ta farko. Na'am
Wannan kuma ƙa'ida ina ganin shine abin da muke kira cewa su ma 'yan uwanmu Su koma wannan ƙa'ida ɗin.
To akramakallah. Eh, duk a huta da na'am.
A koma ga da za a koma ga wannan ƙa'ida ɗin, da za a koma ga wannan ƙa'ida ɗin, da matsaloli da yawa matsaloli da yawa da sun warware.
Mhm. Allah gata. Ƙwarai.
A nan nake so na ƙara nuna ainihin ita wannan ƙa'ida a littattafai na Ahlus sunna, su ma akwai waɗanda suka yi wannan magana ɗin, suka ce lallai kam wannan ƙa'ida ɗin ƙa'ida ce yuttaba, ƙa'ida ce wacce ya zamanto cewa lallai ya kamata ya zaman cewa an bi wannan ƙa'ida ɗin.
Sosai. To akrama. To.
Kuma su ma sun kawo riwaya a cikin littattafansu cewa lallai ga shi ga irin abin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa dangane da riwaya idan an samu riwaya.
Na'am. Na'am. To.
Bari na buɗo littafin.
Mhm.
A wannan littafin usul na Sarakhsi, usul Sarakhsi na lil Imam al-faqih al-usuli an-nazzar Abi Bakr Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Sahal Sarakhsi al-mutawaffa sanat 490 min al-hijra an-nabawiyya.
To akrama. Na. Mhm. To. Mhm. To. Na'am akramakallah.
Al-juz'u al-awwal, a cikin wannan littafi juz'i na farko, wannan littafi na usul Sarakhsi shi ma ya kawo a juz'i na farko a shafi na 300.
Mhm. To. Shi wannan littafi na To akrama.
Littafi ne na Ahlus sunna. Ina son in ce makarantar Ahlus sunna ma akwai waɗanda suka yi ishara akan wannan ka'idar na mayar da al'amari zuwa ga Alƙur'ani.
To. Mhm. Wannan ƙa'ida ɗin. To akrama. Ƙwarai.
Me yake cewa shi ma a cikin wannan littafi ɗin?
Mhm.
Bayan ya kawo, aka ce akwai tansisun cewa ala anna kulla hadithin huwa mukhalifun li kitabillahi ta'ala fa huwa mardud.
Na'am. To.
Yace akwai nassi cewa da hadisin da ya saba a littafin Allah to abin jefarwa ne.
To akrama.
Wa qala alaihi salam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce takthuru al-ahadithu lakum ba'di.
Na'am.
Yace Annabi ya ce hadisai za su yawa gare ku bayana.
Allahu akbar. To labari ne ake ba da.
Labari Annabi ya ce bayansa hadisai za su yawa.
Na'am. Na'am akramakallah.
Fa'iza ruwiya lakum anni hadithun fa'riduhu ala kitabillahi ta'ala fama wafaqahu faqbaluhu wa'lamu annahu minni wama khalafahu faradduhu wa'lamu annahu aw wa'lamu anni minhu bari.
Mhm. Allahu akbar. Na'am. To. Mhm. Inna. To Allahu akbar. Na'am.
Wali ya ƙara sharhi, ga sharhin sai ce wali annal kitaba mutayaqqanun wa fihi ittisalul khabar.
To. Allahu akbar. Na'am.
Amma wa fi ittisalil khabar al-wahid bi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam shubha.
Mhm. Alaihi salam. Mhm. To.
فعند تعذر الأخذ بهما لا بد من أن يؤخذ المتيقن ويترك ما فيه شبهة.
Na'am ƙwarai. Ahsant.
Gashi Sarakhsi me yake faɗa a littafin nan?
Mhm. Ƙwarai.
Yake cewa akwai nassi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa hadisai za su yawa gare ku a bayana, amma idan aka rawaito muku wata ruwaya aka ce daga gare ni take, sai ce ku bujiro da ita ga littafin Allah.
Allahu alaihi wasallam. Mhm. To. Mhm. Mhm. To.
Ruwayar da ta dace da Alƙur'ani sai ku karɓe ta, ruwaya kuma ku sani cewa wannan ruwayar da ta dace da Alƙur'ani min daga gare ni cika ka, ko da raunin sanadinta mai rauni ne, daga Annabi take, in dai ma'anarta ta yi insijami, ta yi daidai da abin da Alƙur'ani ya zo da shi.
Mhm. Na'am. Eh. Na'am akrama. Ta Na'am. Allahu akbar. To malam, kenan a taƙaice nan malam, kamar shi wannan mai littafi idan muka yi faɗaɗa tunani za mu ga cewa kenan shi ma yana kira cewa ko da an ga ruwayoyi sun ce mutu'a haramun ce cikin, kenan a yi watsi da ita a koma ga Ƙur'ani.
Na'am. Na'am. Barakallah, shine abin da muke faɗa da mu da ku, da mu da ku sai mu komo.
Na'am. Mhm.
Idan a littafin shi akwai ruwaya nan da ta saba da Alƙur'ani, a ruwaya ta Bukhari Muslim, haka muke faɗa, to duk mu zo duk ruwaya da ta saba mu jifa da ita.
Eh, na'am. Eh, mhm. Ƙwarai. Eh. To, na'am.
Wannan ko ya dace da Alƙur'ani.
Mhm.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratun Nisa'i a aya ta 59 yake ta ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in, ya ce farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir dhalika khairun Wa ahsanu ta'wila.
Akarmakallah. Na'am. Mhm. Na'am. To ana akarmakallah. Faruddu ila Allah. Allah wa Rasul. Na'am akar. Tu'minuna billah wal yawm. Allahu akbar. Ƙwarai, duk a huta da
Shine duk wani surutu fa ai ta tawili, wannan ya ce wacce ruwaya ai ma'anarta kaza, ai kaza, ai ka dukka ajiye shi.
Na'am.
Allah ya ba mu Wancan riwaya din da ta ce a bujiro da abu zuwa ga Qur'ani, riwaya ce ingantacciya.
mafita. Ƙwarai. Na'am akram.
Ko da wani ya raunata sadaninta, domin daidai da Alƙur'ani ce.
Akram.
Farudduhu ila Allah awwalan.
Ilallahi war Rasul.
Yanzu muna so mu komar da abin ga zuwa riwaya.
To.
Riwaya ɗin nan, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, me ya rage mana kenan?
Ƙwarai.
Alƙur'ani.
Alƙur'ani akrama. To akramakallah, nan suna zuwa da wata shubha. Sai su riƙa cewa idan wai mu ba mu isa mu fahimci Alƙur'ani ba, shin ya ne za mu iya in sun ce a koma ga Ƙur'ani, sai su ce ai ko an tafi Alƙur'ani kenan mu ba mu da imkaniya ko kuma ƙudura ta fahimta shi wannan Alƙur'ani. Ban san ko me za ku ce ba.
Wannan abubuwa ne waɗanda aka yi munaƙashar su a gurare daban-daban.
To.
Shine cewa akwai abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ana magana fahimta Alƙur'ani, yana da kyau a fahimta cewa na farko ko me na duniya ɗin nan yana da buƙatar ma'abocinsa.
To. Ƙwarai.
Wato ba zai yiwu ka ce ka ɗauko kamar da na wata tasha wai sun sa muƙabala ne, wai wannan shi a wannan sunna, wai sun ce wannan ƙur'anin kowa, wai an ɗauko ƙur'anin an yi haka.
Akramakallah.
Ku Larabawa kuna fahimta wannan alƙur'anin?
To.
Wanda akwai abubuwa Allah ma ya faɗa, akwai muhkam, akwai mutashabih.
Wa matashi. Ƙwarai.
Akwai muhkam wanda ma'anarsa baya ɗaukan wata fuska daban, akwai kuma ma'anar abubuwan da suke ɗaukan fuskoki daban.
Sahih.
Da haka a cikin Alƙur'ani akwai abin da ake da buƙatar sai masu fassara musamman daga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
To.
Akwai kuma abubuwan da ana iya fahimtar su, amma dai mufassiri na farko na Alƙur'ani shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Ahlul Baiti.
Kai tsaye. Huwa rasul. Na'am akram. Ƙwarai.
Amma masu waɗanda suka yi karatu na fahimta Alƙur'ani ɗin ma akwai gwargwadon abin da za su iya fahimta a cikinsa.
Na'am akrama. To.
To amma yanzu idan mun sami ruwayoyi, wannan ta yi daidai da Alƙur'ani, wannan ta saba da Alƙur'ani.
Na'am akrama. Hakan ta yi karo.
Allah ya ce famastamta'tum bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna farida.
To akramakallah.
Ayo riwayoyi da yawa sai suka ce mana menene hakan Annabi yake nufi.
Kuma wasu an samu.
Eh, sai wasu riwayoyin sai suka saba. Yanzu an samu karo tsakanin riwaya da riwaya.
To eh.
Wannan riwayar da ta ce auren mutu'a halalun ne, ita ta dace da Alƙur'ani, sai mu jifa da waccan.
Tana ƙarfafa Ƙur'ani.
Don haka idan ka ga riwaya miliyan a cikin Kafi ko man la yahduru faqihu ko Biharul Anwar, ko wani littafi ne ta ce auren mutu'a haramun ne, kai jifa da ita ka ce ta saba da Alƙur'ani.
Na'am. To. Ko Bihar To. To.
Mu kuma muna ba da shawara, idan kuka duba a Muslim ko Bukhari ko wani littafi ya faɗa haka, shi kuma ku ce ku jifa da ita, ta saba da Alƙur'ani.
Ahsantum gafarta malam. Eh. Eh. Ahsantum malam.
Kuma za mu iya ba da misali. Wannan ina ganin amsa iya nan ma ta isa, ba sai na cika bayani ba.
Eh, alhamdulillah malam, tunda kun haɗu ƙa'ida ɗin wannan kuma lalle maƙabula
Amma min babil misal, wani lokacin kamar yadda na faɗa, imamai na makarantar Ahlul Baiti sakamakon hali da suka samu kansu, mun sha bayani, muna cikin kwanakin Ashura, waɗanda dai suka kashe Imamu Husaini nan, kamar yadda na faɗa wancan zaman, su ne dai Imamu Aliyu Zainul Abidin ne ya rayu da su.
Eh. Na'am akramakallah. To. Eh.
Waɗannan a Banu Umayyan dai da suka kashe Imamu Husain, su ne Imamu Bakir ya rayu da su, Imamu Sadiq ma ya rayu da su, kuma ya rayu da Abbasiyawa.
Allah. To akramakallah. Su suka riƙe ragaman mulkin.
Don haka wanda yawa waɗannan gaba ɗayansu sun nuna tsananin gaba da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya bayan ɗaya sai da suka kashe su, kuma ya kasance sun sa musu ido duk inda suka motsa akwai 'yan leƙen asiri a tare da su. Wannan ta sa da yawa za a yi musu tambayoyi. Idan aka tambaye su akan wata mas'ala, aka tambaye su akan wata mas'ala ta addini, domin abin da suke shine irin waɗannan gwamnatocin suna sai su saka wasu wata fahimta guda ɗaya, sai su ce to kowa sai ya ajiye fahimtarsa, sai ya bi tasu.
Akramakallah. To. To. Na'am malam.
A lokacin Banu Umayya aka ƙirƙiri wannan kalmar ta Rafida, aka danƙara wa iyalan manzon Allah da mabiyansu, cewa wanda yake bin iyalan manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallama sunansa Rafidi.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am akramakallah. Rafidi.
Suka ƙirƙiri abubuwansu suka sassa Rafidi. Ai ma'anar Rafidi shine tsiyar mutum bai isa ya zo ya ce ga inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kira wasu da Rafida ba.
To akramakallah.
Ya kira wasu da Shi'a. Wannan Shi'ar da Annabi ya kira wasu da ita shine sai aka zo aka canza abin da Annabi ya faɗa, sai aka kawo biɗa aka sa musu Rafida. To wannan ma'anar ita ce tun wannan lokacin ake bin su, ana bi a rafke, a kama wancan, a ɗaura wancan, a imma na ahlul baitin ba su tsira ba. Shine a nan za mu ga cewa idan aka tambaye su wani lokacin, idan suka ga cewa akwai waɗannan idanuwa ɗin, akwai 'yan security nan da za su ɗau magana a je a yi wa wane sharri, shine zai zamanto cewa sai imamai su ba shi amsa irin wacce gwamnati take so.
To akramakallah.
Domin ya kuɓuta shi, domin su an san ko su wane ne.
Malami ne sai ya fatawa.
Sai ya kudan ya kuɓuta. Wannan jiha kenan, iradatul jiha a cikin ita wannan riwaya din.
Na'am, akramakallah.
Wannan akwai Ali ibn Yaqtin wanda yake babansa ko iyayensa a lokacin Banu Umayya suka gudu daga Madina.
Na'am, akramakallah.
Amma bayan daular Banu Umayya ta faɗi, sai kuma suka dawo, saboda Abbasiyawa sun zo suna ɗaga baƙar tuta, suna taken cewa su za su ƙwato haƙƙin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, har suna taken cewa ma suna baƙin ciki da kashe Imam Hussein, ɗaukan fansa za su yi.
Na'am aka.
Don haka sai su Yaqtin ɗin suka dawo. To wannan Ali ibn Yaqtin, Ali ibn Yaqtin yana daga cikin ainihin mabiya Ahlul Baiti, manya-manyan sahabbai na Imam Kazim alaihi salam.
Na'am akramakallah. Na'am akramakallah.
Sai ya zamanto cewa ita wannan daula ta Abbasiya, tunda a matsayin cewa suna ƙoƙarin kare addini da sauransu, duk da cewa ga irin makirce-makircen da ai suke yi, ya zamanto dai waziri ne a wannan gwamnati din. Da ya zamanto waziri ne, sai ya zamanto cewa yana aikawa Imamu Kazim da tambayoyi. Wani lokacin Imamu Kazim, saboda saninsa da halin da ake ciki, sai ya bashi amsa irin wacce gwamnati take so, domin ya san makircin da aka shiryawa Ali ibn Yaqtin. A cikin wannan littafi na Biharul Anwar za mu gan shi cewa a mu'assasat Biharul Anwar na'am, gashi nan dai Mu'assasatul Wafa su suka buga, Lubnan, gashi nan. Na'am, a cikin wannan littafi Biharul Anwar, a cikin aljuzu'u thaminu wal arba'un, a juz'i na 48, a ciki za mu ga a shafi na 48, ko kuma a shafi na 38, a cikin wannan ga tarihul Imam Musa bin Ja'far alaihi salam. A cikin wannan tarihi yake kawo wannan riwaya cewa Ali ibn Yaqtin ya tura wa da Imamu Kazim alaihi salam cewa ya aika masa yana neman fatawa. Yake cewa qala, abinda Ali bin Yaqtin yake cewa: Ikhtalafat riwayatu bayna ashabina fi mashi rijlain fi alwudu, huwa min al-asabi' ila al-ka'bayn am huwa min al-ka'bayn ila al-asabi'? فكتب علي بن يقطين إلى أبي موسى الحسن موسى، عفوا، إلى أبي الحسن موسى عليه السلام: إن أصحابنا قد اختلفوا في مسح الرجلين، فإن رأيت أن تكتب إلي بخط كما يكون عملي عليه فعلت إن شاء الله. فكتب إليه أبو الحسن عليه السلام: فهمت ما ذكرت من الاختلاف في الوضوء، والذي آمرك به في ذلك أن تتمضمض ثلاثا وتستنشق ثلاثا وتغسل وجهك ثلاثا وتخلل لحيتك وتمسح رأسك كله وتمسح ظاهر أذنيك وباطنهما وتغسل رجليك إلى الكعبين ثلاثا ولا تخالف في ذلك إلى غيره.
نعم أكرمك الله. أحسنت. أكرمك الله. نعم.
Me Imamu Kazim ya tura ya aikawa Aliyu bin Yaqtin yana cewa an samu wasu ruwayoyin sun samu saɓani. Shi tambayarsa, ku duba ku gani, tambayar da Ali ibn Yaqtin yayi akan shafa yake, ma'ana shafar A mazhaba ta Ahlul Baiti abu ne tabbatacce, illa iyaka an yi saɓani.
Na'am.
Shin ta sama za a fara ko ta ƙasa?
Na'am akramakallah.
Wato za a fara daga 'yan yatsu ne a kai ka a bayin na ƙafa, ko kuma daga nan ɗin za a fara a tafi can ƙasa?
Eh. Na'am akramakallah.
Shi tambayar da yake nan.
To eh.
Wato maganar shafar ƙafa a makarantar Ahlul Baiti abu ne babu kokonto a cikinsa, illa iyaka ta ina, ta sama za a yi ko ta ƙasa.
Eh. Sab. Mhm.
Shine ya ce wasu an samu saɓani, yana son ya ji maganar imami.
Mm. Mm. Na'am
Imami da ya tashi me ya gaya masa? Ya ce na fahimci tambayarka, na fahimci tambayarka na saɓanin da aka yi, amma ya ce amma ni abu wallazi amuruka bihi, abin da zan umarce ka da shi shine menene?
akramakallah. Mhm. Mhm. Mm.
Idan ka zo yin alwala, kada ka yi irin alwalar da shi'a suke yi, ka yi irin alwalar da gwamnati take yi.
Wazifarka. Mhm. Akramakallah. Gwamnati. To akrama duk an fahimta.
Haka ya gaya masa. Ya suke?
Eh, na'am.
Ya ce idan ka zo ka kuskura bakinka so uku, ka shaƙa ruwa so uku, ka wanke fuskarka so uku, ka tsefe gemunka, ka shafi kanka gaba ɗaya.
Mhm. Mhm. Akramakallah. Mhm. Gafarta mana jami'i.
A shi a haka ake shafa kai ko da hannun dama a shafa haka.
Eh, ƙwarai.
Ya ce kai irin yadda ake ɗin nan ka shafa gaba ɗaya.
Mhm. Mhm.
Sai yake ce wa tamsaha ra'asaka kullahu, ka shafi kanka gaba ɗayansa, sannan kuma ka shafi kunnuwanka, ba mu da shafa kunne.
Akram jami'ur ra'as. To. Mhm.
Sai ya ce kuma cikinsu da bai, sannan ka wanke ƙafafuwanka zuwa idan sau sau uku, kada ka saba.
To. Akram. Mhm. Na'am wala.
Ya gaya masa haka.
Eh, imami.
Ashe shi Harun ghairun Rashid, ashe abin da yake an je an kai matsayi gumi cewa fa ministan ka fa Ali bin Yaqtin ai shi'a, dan shi'a ne, mabiyin Imamu Kazim ne.
Eh. Akramakallah. Mhm. Ga yadda. Eh. Mhm. Shi. Na'am. Mhm.
Don haka ka sama ido, aka ce ka bi shi, ka bi diddiginsa a samar ido, za ka ga alwalarsa ta shi'a yake ba irin taka yake ba, ba wanke kafa yake ba.
Ka laɓe. Mhm. Na'am. Akramakallah.
A irin ilimi da Allah ya sanar da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa menene?
Allahu akbar. Eh, imami. Mhm. Mhm. Kai irin ta gwamnati.
Kai ga bai ce masa ce kai ga alwalar da na gaya maka kai, kada ka saba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Hakan ku aka yi. Haruna Rashid ya zauna a inda zai ringa hango Ali ibn Yaqtin, ya laɓe yana kallonsa ta window, ta taga.
Mhm. Kenan laɓe. To akramakallah.
Ali ibn Yaqtin aka kawo ruwan alwala. Bari mu ƙarasa karanta nan.
Mhm.
Yake ce aka ce shi kansa Ali ibn Yaqtin da ya ji wannan magana ta Imam sai ya sha mamaki, mamaki ya rufe shi, ta ya za a yi Imam ya bani irin wannan fatawa?
To. Na'am. Eh. Na'am akramakallah.
Aka ce falamma wasala alkitabu ila Ali ibn Yaqtin ta'ajjaba bima rusima fihi mimma ajma'a al'isabatu ala khilafi.
Mhm. Allahu. Mhm.
Ba a nuna mana littafin.
Na'am akramakallah. Ko sai mun dawo.
Aka ce na'am, za mu je hutu ne?
Ko eh, mun dawo sai ya zama kun eh, insha Allah sai ya zama kun ci gaba da karanta abin da insha Allah.
To babu matsala, muna iya zuwa hutu insha Allah. Yayi kyau. To yayi kyau, babu laifi.
To masu kallo, muna fatan kuna bibiyar ita wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, kuma kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Da fatan za ku dakace mu, za mu je ɗan hutu mu dawo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To masu kallo, muna fatan dai ana bibiyar ita wannan tasha taku Alwilaya, kuma muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu da kuma juyayi dangane da abin da ya sami iyalan manzon Allah a cikin wannan wata ɗin. Za mu koma wajen malam dangin cikon ita wannan ruwaya ɗin ko kuma bayani yadda ya wakana tsakanin Imam Musa Alkazim da kuma sahabinsa Aliyu bin Bakarin. Akar makalla, kamar yadda kuka ɗauko bayani.
Na'am.
Yawwa, bismillah, ku kwanda akwai niyya ku gwada wani littafi kuma sai zama lokaci ya
To, To shine littafin da muke karantawa a cikin shi wannan Biharul Anwar.
Na'am.
Aka ce falamma wasala kitabu ila Ali ibn Yaqtin ta'ajjaba bima rusima fi. Da wannan ainihin wasiƙar da Imamu Kazim ya turo masa ta isa gare shi, sai ya mamakin abin da Imamu ya rubuta. Mimma ajma al-isabatu ala khilafi, ya gaya masa abin da shi'a gaba ɗayansu suna tafiya akan saɓanin abin da ya rubuta masa. Amma menene? Thumma qala maulaya a'lam, yace amma Imamu Kazim ya fi ni sanin ko me yasa ya rubuta min wannan. A'lam bima qala wa ana mumtathilun amra, yace zan aikata abin da ya faɗa ya umarce ni. Aka ce wa kana ya'malu fi wudu'ihi ala hadha al-had, sai ya zama alwalarsa wacce yake yi ba irin ta shi'a yake ba, irin wacce gwamnati take so yake.
Na'am, akram.
Shi wa yukhalifu ma alaihi jami'a shi'a, yana alwalarsa sabanin abin da duk shi'a suke akai yake alwala.
Akram.
Imtithalan li amri Abil Hasan alaihi salam, dan ya aikata abin da Imamu Kazim ya umarce shi. Na'am, kai a ƙarshe idan aka ce yake cewa wasu bi Ali bin Yaqtin ila Rashid, an kai gulmar Ali bin Yaqtin zuwa gurin Haruna Rashid.
To akram.
Wakila innahu rafidhi mukhalifun laka, aka ce Ali bin Yaqtin ɗin da ka sa minista, ai shi'a ne, rafidhi ne, yana ya saba da kai, ba aqida ku iri ɗaya ba.
Na'am, akram.
Fa qala Rashid li ba'd khassatihi, Rashid ya ce da wasu makusantansa, wasu keɓantattunsa, qad kathura indi alqawlu fi Ali ibn Yaqtin wal qaraf lahu.
Fadawa Shi ma abin ya dame shi.
Yace kai, ni fa maganganun da ake kamun akan Ali bin Yaqtin sun yi yawa, da irin maganganu karyace-karyace da ake cewa ana cewa bi khilafina wa mailihi ila rafdi, cewa Ali bin Yaqtin baya tare da mu, ya karkata zuwa rafd, ba rafide ne.
Yan zagon ƙasa.
A duk wancan lokacin fa, lokacin Imam Kazim.
Ashe ba yanzu aka fara ba.
La ilaha illallah.
Ya Allah.
Me yake cewa? Walastu ara fi khidmatihi li taqsiran.
Allah.
Yace ni kuma fa Ali bin Yaqtin ɗin nan, duk da cewa da ake dan shi'a ne, ni fa ban ga wani abun kushewa ba akan irin hidimar da yake yi.
Allahu akbar.
Dama ai haka ake ce mutumin kirki ne ai, amma sai dai shi'a ne, barafide ne.
Haka to me ake so? To akram.
Tun lokacin ake wannan, aka faɗi wannan, shikenan.
To me laifi?
Amma menene? Wa qadim tahanahu, na'am, wa qadim tahantuhu miraran fama zaharat minhu ala ma yuqraf bihi. Yace na jarabta shi ba karo ɗaya ba.
Shi kai ne.
In ji Haruna Rashid.
Na'am.
Yace amma ni ban na ga sabanin abin da ake
Ake kawowa.
Kai mu tsallaka nan dai, ƙarshe dai me yake cewa? Faqila lahu ai inna rafidata ya amiral mu'minuna tukhalifu al-jama'a fil wudu'i.
Allahu
Sai aka ce da Haruna Rashid, fa kasan su rafidawa ai sun sabawa sauran mu. Aka ce haka amirul mu'minin Haruna dan Rashid, aka ce ai rafidawa sun saba da sauran musulmai, sun saba wa ahlus sunna wal jama'a wajen alwala.
To.
Ah, shine sai yake cewa idan aka bi shi za ka ga cewa wala tara gasilar rijlaini, ba za ka, in ka bibiye shi ba za ka gan shi yana wanke kafa ba, kafafuwa ba.
To babu An ba shi kaifiya.
Famtahinhu ya amiral mu'min, aka ce kai masa jarabawa, min haythu la ya'lam, ka bi shi ta yanda bai san ana bin sa ba. Ƙarshe aka ci gaba yake cewa da ya tafi ƙarshen magana ɗin, sai ya zamanto cewa Haruna Rashid ya zauna a gurin da yana kallon Ali bin Yaqtin, Ali bin Yaqtin baya ganin sa. Aka kawo ruwan alwala, sai Ali ibn Yaqtin aka ce wala ya zauna gurin da bi haythu yara Ali ibn Yaqtin wala yarahu huwa, fada'a bil ma'i, sai Ali ibn Yaqtin yasa aka kawo masa ruwan alwala, fatamadmada thalathan wastanshaqa thalathan wa ghasala wajhahu thalathan wa khallala sha'ra lihiyatihi wa ghasala yadayhi ila al-mirfaqayn thalathan wa masaha ra'sahu wa udhnayhi wa ghasala rijlayhi.
Masha Allah.
والرشيد ينظر إليه.
To.
Yayi duk irin wannan alwalar da aka ce yayi. Rashid yana kallonsa. Falamma ra'ahu, yayin da Rashid ya gan shi, وقد فعل ذلك لم يملك نفسه حتى أشرف عليه بحيث يراه ثم ناداه: كذب يا علي بن يقطين من زعم أنك من الرافضة.
Allahu akbar. Na'am, akramakallah.
Kaga abin nan ɗin ko da wato shi Haruna Rashid Da yana ɓoye yana kallon Ali ibn Yaqtin yaya zai alwala, sai ya ga Ali ibn Yaqtin ya alwala, ya wanke fuskarsa, ya wanke kafa, ya yi da ake.
Ya gamsu. Salasa salasa.
Sai har ya kasa mallaka kansa, sai da ya fito ya kwallawa Ali ibn Yaqtin kira, ya ce: "Ya kai Ali ibn Yaqtin, duk wanda ya ce kai barafide ne, ƙarya yake."
Allahu. Allah, ya gamsu kawai.
Ya gamsu. To irin nan ne waɗanda suke mana iskali su ce ai kaza ma haramun ne a littafin ku, sai su ciro maƙata'an da aka ce an haɗa ka yi alwala kakka saba, sai su ce dalili ne, ba za su karanta ruwayar gaba ɗaya ba.
Saboda wani dalili.
Shi ne matsalar. To a irin wannan abin ne a cikin abin da ake cewa ai an haramta mutu'a, duk da mun faɗi abin nan, ko da ruwaya ta inganta, amma ma dama ta saba da ruwayoyi masu yawa waɗanda suka halatta auren mutu'a nan, ta saba da Alƙur'ani, to wannan ruwaya ko a Kafi take, ko a Man La Yahduruhul Faqih, ko a Istibsar, ko a Wasailu Shi'a, ko a Biharul Anwar, kafin ka gaya mana ka ɗauke ta da kanka kai jifa da ita.
To ba buƙatar ma.
Ba buƙatar ma ka tuntuɓi Shi'a.
To akan makala.
Ko ba haka ba?
Ga ka'ida kenan.
Ba ka'ida kenan.
ko an bayyana.
Ka'ida kenan, in ka ganta da kanka kai jifa. Kamar yadda muke wa, in ka ganta a Bukhari ma ka ɗauka kai jifa da ita.
Na'am akan.
Ba annabi bai faɗe ta ba, ta saba da Alƙur'ani.
Ahsant.
Yawwa, za mu gani shine cewa a irin waɗannan riwayoyi na cewa ai an haramta auren mutu'a, za mu ga cewa a cikin Al-Istibsar, yana da kyau mutane su kalla a littattafan Shi'a, in za a yi magana akan mutu'a ya ake tun a unwanin, a nuna mana wannan littafin Al-Istibsar, za a ga cewa tun a unwanin ca suke cewa babu ibahatul mutu'a, babi na halatta mutu'a, sabanin abin da in ka tafi Muslim me zai gani?
Akan makala.
Babu annal mut'ata qad ubihat thumma nusikhat thumma ubihat thumma nusikhat wa kana an-naskhu ta'bidan.
To akan.
Haka suke cewa ko?
Haka.
Al-Istibsar ɗin nan gashi nan a cikin wannan Al-Istibsar na a Sheikh Tusi, a wannan littafi a cikin juzi'i na uku.
Ta'ifa, na'am.
A cikin juzi'i na uku na wannan littafi za mu ga cewa me yake faɗa. Farko me ya fara da shi?
Akan makala.
Wato inda aka san cewa shi mai littafin ba irin Muslim ba ne ko Bukhari ko wasu littafai daban. Me ya faɗa? Ya ce abwabul mut'ati, ya ce babu tahlilil mut'a, babin halatta mutu'a.
To Kai tsaye.
Kai tsaye abin da ya faɗa kenan.
Ba wani soma
Da ya je ya jero ruwayoyi da ya ga su nan barkatai da yawa, da ayar Qur'anin da ruwayoyi da waye da waye, ya ta jero su, ya ta jero su. Da ya zo kan wannan ruwaya da wancan bawan Allah ya karanto, ku duba ku ji yanda fa ya faɗa a ruwayar.
To akan
Ta ya ce: fa amma ma rawahu Muhammad ibn Ahmad ibn Yahya an Abil Jawza عن الحسين بن علوان عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي عن آبائه عن علي عليه السلام قال: حرم رسول الله صلى الله عليه وآله لحوم الحمر الأهلية أو لحوم الحمر الأهلية ونكاح المتعة.
Na'am akan.
فالوجه في هذه الرواية أن نحملها على التقية لأنها موافقة لمذهب العامة، والأخبار الأولى ko kuma awwala muwafiqa li zahiril kitabi wa ijma'il firqa al muhiqqa ala mujibiha, fa yajibu an yakuna al-amalu biha duna hadhihi riwaya shadha.
Na'am akan.
Yace wannan riwaya da aka kawo, muƙaddara sanadinta ya inganta, yace shadha ce, ta saba da Qur'ani, ta saba da ruwayoyin da suka dace da Alƙur'ani, kuma waɗancan ruwayoyin da suka dace da Alƙur'ani masu yawa ne.
To akan ita kuma wannan.
Amma mai ɗaukowa da ya tashi ya kamata ya ce to kuma a cikin littafin ya faɗa an halatta mutu'a, ruwayoyin halatta mutu'a ɗin nan suna da yawa, kuma su masu ruwaya ga abin da suka faɗa.
Sun yi faɗi ba su
Ya ce wannan ruwaya shadda ce.
Wato idan ka ɗauki ko ruwaya ƙaddara 10 ce, 20, 30, ko ruwaya nawa ce ka ce ka ɗauko ta a littattafan Shi'a, to idan ka buga ta akan ruwayoyi ingantattu a littattafan Shi'a da suka yi magana akan mutu'a da hukunce-hukuncenta da waye, za ka ga cewa yar kaman ka ɗebi ruwa cikin cokali ne ka ce za ka zuba shi a duro.
Wa shaza la yuqas. Wannan. Na'am, akramakallah. Eh, la yuqas.
Ka ga menene?
Wal shaza la yuqas.
Ka gani ko?
Akramakallah.
Washadhu la yu'awwalu alai. Hakanan idan muka tafi cikin wannan littafin, idan muka tafi cikin Alkafi, ko kuma kafin mu je Alkafi mu je Wasa'ilu Shi'a.
Na'am, akramakallah. To. To, nan ma kuwa.
Idan muka tafi Wasa'ilu Shi'a, idan muka tafi Wasa'ilu Shi'a na Alhurul Amuli, gashi nan Mu'assasatu Ahlul Baiti alaihim salam, su ne li Ihya'i Turath, su suka yi ta haƙiƙin littafin.
Na'am.
A cikinsa za mu ga me ya faɗa.
To.
Abwabul Mut'a. Ya ce abwabul mut'a, ya ce babu ibahatiha, babun halatta ta, ba ce ya ce babu tahrimil mutu'a ba.
Akrama.
Idan za a kalli ruwayoyin Shi'a a kafa musu hujja da abin da sun yadda da shi, ko da ruwaya ta zo a gurinsu, shin da suka rawaito ta sun inganta ta, da suka inganta ta ma'anarta ta inganta a gurinsu, suna amfani da ita ko a'a?
Eh, kafin a hito a ce wani.
Kamar mu da muka faɗi ruwayoyin da suke Bukhari da Muslim, sai da muka faɗe su an inganta su, da aka inganta su kuma littattafan fiƙihu suka tafi a kansu, suka fitar da fatawa a kansu, akan haka muka buga.
Eh, ƙwarai suka fitar da fatawa kuma. Ƙwarai.
Mu ku ba ka zo, mu ku ba haka yake a wajen mu ba.
Eh, yanzu kuma ba a samu wani faƙihi yanzu da ya
Yanzu ba a samu wani faƙi ba. Ku duba ku gani da yake magana da ya zo a cikin Abwabul Mut'a din ne, ya ce fihi 32 hadithan. A cikin wannan hadisi 32 ne a ciki.
Akram.
A nan gurin a wannan babu ɗin nan da ya tafi gaba akwai wata maganan ma.
To, akram. To.
Akwai wata maganan ma shi ma da ya magana ya ce babu istihbabil mut'a wa ma yanbaghi qasduhu biha. A ƙasa ya ce a cikinsa fihi 15 hadithan.
Na'am, akram.
Hadisi 15 ne a cikin nan, can ga 32, nan ga 15.
Akram.
Haka za ka ta ji nan ma ya faɗi ya tafi albabu, ya tafi babu istihbabi ikhtiyaril mu'min al-afifa. Duk fa akan hukuncin mutu'a yake magana.
Na'am, akram.
Ya ce shi a nan kuma akwai hadisai guda uku, haka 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 ya tafi gaba ɗaya abin da yake magana a ciki kenan.
Na'am.
Shi isa shi ma a Wasa'ilu shi a wacce ruwayar da wannan bawan Allah ya kawo, malam shi ma a ciki daman ai shi miyar Wasa'ilu shi a ɗin ai shi ba baya daga cikin ummahatul kutub.
Malam Ahmad.
Shi ma zai ɗauko ne ko a Kafi ko a Istibsar ko a Kulaini ko a Man La Yahdhuruhul Faqih.
Na'am. Eh, ƙwarai.
Dan haka da ya kawo wacce ruwaya da muka karanta cewa an haramta ta yawmul Khaybar da umurul ahli, ya ce aqulu hamalahu shaykhu wa ghayruhu ala taqiyya, ba Shehu Tusi, ba Shehu Tusi shi kadai ba, da ya kace aqulu hamalahu shaykhu, wannan hadisin da Shehu Tusi da waninsa sun ɗauke shi irin wancan hadisin ne da Ali bin Yaqtin ya gaya wa wane ne, ya gaya wa Imam Kazim akan alwala, irinsa ne haka ya faɗi wannan irin yadda muka yi bayani.
Ya na Imam Ghazali. To, akram. Na'am.
Sai ya ce wal nan gashi yake cewa wa taqaddama ma yadullu wa ya'ti ma yadullu alaihi wal akhir yuhtamalu ala an-nasakh wal karaha ma al mafsada. Wannan kuma shine hukunci ko aure na da'imi ko na mutu'a, akwai gurin da za a ce kai bai halatta kai auren nan ba, saboda akwai mafsada, akwai barna da za ta take tattare da auren.
Na'am, akram. Akramakallah. Ƙwarai.
Hakanan idan muka tafi a cikin nan za mu ga cewa irin wannan riwaya ɗin da aka kawo, muna ta magana ta akan ita wannan riwaya ta taƙiyya ɗin nan, ya zamanto cewa ga abin da yake amma ga abin da Imamu ya gaya masa.
To.
Nan a nan yake cewa wa anhu yake ce an iddatin min asa, bayan ya rawaito ya rawaito ya rawaito, menene yake cewa? An Muhammad ibn al-Hasan ibn Shamun qala kataba Abu al-Hasan ila ba'd mawalihi la tulihu ala al-mut'a innama alaykum iqamatu sunnah fala tashghalu biha an furushikum wa hara'irikum fayakfurna wa yatabarrayna wa yad'ina ala al-amir bidhalika wa yal'anuna.
Na'am. To.
Anan mai imami yake gaya masa, kada ya zamanto cewa kun tafi kun bar matanku na da'imi, kuma kun tafi kawai ku hankalinku tunaninku kawai mutu'a mutu'a mutu'a, kawai ina kake mace, ina ka dawo mace, ka bar matarka ta gida.
Wannan kuma ai Alƙur'ani haka ya gaya mana. Alƙur'ani haka ya gaya mana yadda za mu ganta fatadharu haka mu'allaka. An hana mu mai wa matanmu na aure da'imi haka. Wannan ba bayanan haramta mutu'a ba ne. Za ka kashi ka ce an haramta mutu'a. Haka nan a ƙasa me yake gaya musu? Irin wannan dai ta nan yake gaya musu, yake cewa ya kawo wannan riwaya, yake cewa wa anhum an Sahal an Ali ibn Asbat wa Muhammad ibn al-Husayn jami'an an al-Hakam bin Miskin an Ammar qala qala Abu Abdullah li. Shi Ammar yake cewa Imamu Sadiq ya ce da ni, wali Sulaiman bin Khalid ya ce min da ni da Sulaiman dan Khalid, Imamu Sadiq ya ce da mu, kad haramtu alaikum al-mut'ata min qibali.
Na'am, akramakallah.
Amma wani can a wani littafinsa shi ma sai yanko ya ce ga shi Imamu Sadiq ma ya haramtawa almajiransa, yake cewa kada haramtu alaikumul mutu'ata, sai ya bashi iya haka.
Akramakallah. Bai yi da sauran.
Sai ya ce min ƙibali, ni ne na hana ku domin menene? Ya ce ma dumtuma bil madinati.
Na'am.
Me yasa na hana ku mutuwa? Ya ce mutukar kuna cikin Madina to na haramta muku mutuwa. Saboda me? Li'annakuma tukthirani dukhula alayya wa akhafu an tu'khadha fa yuqalu haula'i ashabu Ja'far. Domin ita gwamnati ba ta son haka. Gwamnatin ta gina akan menene?
Akan haramta.
Haramta auren mutu'a. Idan aka kama ku za a yi terere, a yi ta shela kamar yadda ake yanzu, a shi a mutu'a suke, a kaza kafirai ne, almajiran ma mabiyan malam Zakzaki ne, haka kaza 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 kaza.
A hau A hau mambari da
Za a hau mambari a imamu akan kansa sai ce ku in kuna cikin Madina na haramta muku. Kuma wannan abin haka yake.
Akramakallah.
Idan kana cikin yanayin da ya zamanto cewa sharuɗa ɗin nan tun ca aka ce wajibi ka je kai mutuwa?
Har auren aiki ma.
Ba ce wajibi ba. Ca aka ce wajibi ka je kai aure na da'imi?
Allah gata malam, wajibi.
Hukuncin ɗaya ne. Hukuncin ɗaya ne. Yayin da ya zama na yin auren akwai mafsada, to abin da ya fi alkhairi a rabu da shi.
Na'am, akramakallah.
Waɗannan su ne ruwayoyi da ma wasunsu. Babbar amsa ta
Malam, ina ganin bisa duka alamu amsar duk ta yi.
Amsa shine daman ai amsar wannan na ƙare masa bayani ne akan waɗancan da ma sauransu waɗanda ban faɗe su ba.
lalle Na'am, sai tambayar shi ta biyu kenan.
Abin da ya kamata a lura da shi shine cewa in ƙara maimaita ruwayoyi na hadisai na makarantar Ahlul Baiti akwai ma'aunai. Daga cikin ma'aunan nan shine ma'auni in ka ga ruwaya ko sanadinta ya inganta ko bai inganta ba, ka auna ta da Alƙur'ani, shin ta dace da Alƙur'ani ko menene?
Ma'auni na farko. Ko bai ta dace.
Ko ba ta dace da Alƙur'ani ba. Idan ta saba da Alƙur'ani za a jifa da ita ardal ha'id. Idan kuma ta daidai da Alƙur'ani, ko da sanadinta bai inganta ba, to wannan riwayar tana da kyau, kamar waccan riwayar da muka faɗa ta arat ta abujiro da riwaya ga menene? Ga Alƙur'ani. Ban san ba muna da lokaci.
Na'am, akarma kenan wannan shine dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu da kuma a'imma baki Wannan ka'idodin.
Na'am. Wannan shine ka'idoji din.
Madalla malam.
Sannan to zan iya wannan zan iya wannan bayanin.
To akwai minti 8, ban san ya isa ba dangane da amsa tashi ta biyu kenan.
Abu na kusa da na ƙarshe a wannan shiri din shine abin da nake so na ƙara nunawa shine cewa yanzu mun ji riwayoyi, mun ji ayar Ƙur'ani ta ce mana famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariza.
Na'am, akarma. Na'am, akarma.
Malaman tafsiri, ijma'i na ruwayoyi sun ce an halatta wannan aure hadda akal a farko Na musulunci, amma sai aka zo aka samu saɓani, wasu suka ce an soke, wasu suka ce ba a soke ba.
Musulunci.
Makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa wannan aure din yana nan kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, ba a soke shi ba.
Ba a soke. Na'am, akarma.
Amma yanzu idan za mu koma mu yi tambaya cewa yanzu shin an samu saɓani, Shi'a mabiya Imamu Ali sun ce auren mutu'a yana nan, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wasu suka ce a'a, auren mutu'a an soke, amma har da aƙal da Imamu Ali da Alu Ali da mabiya Ali da Alu Ali sun tafi akan wannan halacci na auren mutu'a.
Akarma kallah.
So saboda Allah, ya kamata mu? Shin ya kamata ne mu koma gurin Ali da Alu Ali mu bi abin da suke bi, ko kuma a'a mu ce su sun yi kuskure ba akan daidai suke ba? Ya kamata mu? Idan da za mu duba sai mu ga cewa ya kamata ne a ce mun koma wajen Ali da Alu Ali. Amma akwai wata magana nan. Akwai wata magana nan. Abin sai wanda ya gani, ko ba haka ba ne? Za ka ga cewa su waɗannan sai suka ce ga wannan magana ɗin a cikin Aujazul Masalik. Sai aka ce to yanzu su waɗancan sun yadda cewa na'am, Ali da Alu Ali sun tafi akan halacci na auren mutuwa. Shin ya kamata a koma musu wajen saɓanin nan ko bai kamata a koma musu ba? Mu duba wannan littafi Aujazul Masaliki ila Muwatta'i Malik a cikin Aljuz'ul Ashir. A wannan littafi Darul Qalam Dimashq suka buga shi. Sai yake cewa a cikin wannan littafi a Kitabun Nikahi, babi na 18, a nan ƙasa da ya tau yake cewa wa qala al-Khitabi tahrimul mut'a kal ijma'i illa an ba'd shi'a. Yace haramta mutu'a kamar ijma'i ne, ya kasa kiran ijma'i din. Yace wala yasihhu ala qa'idatihim fi ar-ruju'i fi al-mukhtalafati ila Ali wa ali baitihi. La ilaha illallah. Sai ce an samu saɓani, misali Shi'a, ya ce wasu daga cikin Shi'a kamar yadda yake faɗa, amma ijma'in Shi'a ne. Wasu da ya ce Shi'a ko wasu daga cikin Shi'a kamar yadda ya faɗa sun tafi akan halacci na mutu'a. Su wane ne Shi'a ɗin nan? Mabiya Ali da Alu Ali. To ya halatta abu Alu Ali? Sai ya ce su fuqaha'u suna da wata ƙa'ida, in an samu mas'ala ta saɓani to ba za a koma wajen Ali ba, ba za a koma wajen Alu Ali ba. Ka jibi wani ɗan, ka dubi wani ɗanyen hukunci.
Wani fuqaha'u ne kenan?
Fuqaha'u yana so ya ce fuqaha'u na makaranta Ahlus Sunna sun gino akan wannan magana. Haka Fathul Bari ta zo a Fathul Bari. Fathul Bari ma ya zo da ya kawo wannan magana. Fathul Bari sharhu sahihil Imam Abi Abdullahi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, Isma'il al-Bukhari lil Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, al-juz' at-tasi', al-Maktabatu Salafiyya su suka buga wannan littafi din. Sai yake cewa shi ma ya kawo wannan dai magana din, yake ce nafsin wancan abin da ya ce wa qala al-Khitabi tahrimul mut'a kal ijma'i illa an ba'd shi'a wa la yasihu ala qa'idatihim ar-ruju'u fil mukhtalafat ila Ali wa ali baitihi. Shi ma abin da ya faɗa.
To malam, akwai wani hadisi da ya nuna
Yanzu bari mu koma dan Allah wannan ɗanyen hukunci din. Saɓani ne ma aka wata bid'a sabuwa, wata sabuwa ake cewa wai ko wai Alin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shine mai bayyana gaskiya. A inda aka saɓani shi ke bayyana gaskiya. Aliyun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce masa yana tare da gaskiya, kuma gaskiya tana tare da Ali. Wai yau shi aka waye gari wai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana so ta ce wai a'a, sabanin maganar da annabi ya faɗa a koma wa Ali, yanzu wai ka'ida ma aka yi aika karo da abin da manzon Allah ya ce kada a koma wa Ali da Alu Ali. A ina ne annabi ya ce a koma ga Ali? Ba bahasin muke ba, ba bahasin muke ba, amma yana da kyau mu dan buɗo mu ɗan taɓa ɗin ko?
Haka ya kamata.
Yawwa.
Saboda masu kallo su
Na'am, za mu gani cewa a nan a cikin wannan littafi na tarihu, bari mu fara karanta na cikin gashi nan wannan littafi Tarihu Dimashq. A wannan littafi Tarihu Madinati Dimashq. A cikin wannan littafi na Ibn Asakir a Darul Fikir su ne suka buga shi wannan littafi din a cikin Aljuzu Thani wal Arba'un, juz'i na 42. A cikin wannan littafin, afwan, na dan abin nan, Yana kawo wannan riwaya cewa ya rawaito wanda ya kawo wannan riwaya din da sanadin tawasil an Abu Nu'aym an Nu'aym Dirar ibn an Abi Nu'aym Dirar ibn Surad.
To.
Yace haddathana al-Mu'tamir qala sami'tu abi yadhkuru an al-Hasan an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li Ali anta tubayyinu ma ikhtalafu fihi ba'di.
Allahu.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Ali, kai ne za ka yi bayanin ina gaskiya take bayana.
Allahu akbar.
Abin da inda aka yi saɓani, to Ali shine yake da lasins na faɗa ina gaskiya take.
Amma yanzu sai aka cire.
Amma yanzu wai sai aka yi ƙa'ida, wai ƙa'ida an tafi akan cewa wai Ba za a bi Ali ba a mas'alolin da aka yi saɓani, haka nan ba za a bi Alu Ali ba.
ba za a karɓa.
Shi kuma wannan Dirar ɗin da ya kawo riwaya, sai wasu suka zo suka yi ta'aliki a riwayar da Hakim An-Naisaburi ya kawo, su rasa yadda za su yi da riwaya ɗin. Sai aka ce Dirar ɗin nan ba thiƙa ba ne. Amma idan ka koma ka je wasu littattafai ɗin, sai ka ga cewa ai Dirar ɗin nan ai thiƙa ne.
To.
Eh, tunda ainihin shi inganta ruwaya ɗin ra'ayi ne. Wannan in ya ga dama sai ya zo ya ce wani thiƙa ne, in ya ga dama ya ji haushin ka sai ya ce ba thiƙa ba ne kai. Shikenan sai ya rubuta a littafi ya mu da fada. Yau mu kuma sai mu karanta, zai mu ce Albani ya ce ba thiƙa ba ne wane, ko Albani ya ce, ko kuma wane, ko Az-Zahabi ya ce ba thiƙa ba ne wane.
Kenan a taƙaice malam, kamar kuna so ku ce a wancan zamani yadda gwamnati take da
Yadda gwamnati take da iko, kawai wanda gwamnati ta mai da shi thiƙa shine thiƙa.
fatawar Gwamnati.
Mu duba wannan littafin Gayatun Nihaya fi Tabaqatil Qurra.
To.
A cikin wannan littafi za mu ga cewa a cikin juzi'i na uku, na ɗaya, ya kawo riwaya akan shi wannan Dirar bin Surad ɗin.
To. To akan.
Ya ce Dirar bin Surad bin Sulaiman Abu Nu'aym At-Tamimi Al-Kufi thiqa salih.
Na Allah.
Ya ce thiqa ne kuma salihi ne.
To.
Rawal qira'ata an al-Kisa'i. Gashi nan a gurin wannan bawan Allah Dirar menene? Thiqa ne.
To akan.
Saboda lokacin da a can a cikin wannan littafin na Alhaki al-Mustadrak, gashi nan ya kawo riwaya, amma sai wani ya zo ya sharhin littafin a ƙasa ya ta'aliki ya ce a wannan riwayar da'ifiya ce, amma shi Alhakim ya ce ingantacciya ce. Sai ya ce ai Dirar ba thiqa ba ne.
Allah.
A gurinsa ne ba thiqa ba, amma wani ya inganta ya ce Dirar thiqa ne.
Na'am akram.
A nan a cikin wacce ruwa da muka faɗa a cikin al-Mustadrak na Alhakim an-Naisaburi, al-juz'u thalithu, Darul Haramain lit-tiba'a wa nashr wa tawzi' su suka buga wannan littafi.
Na'am akram. To.
Afuwan, abun nan din ya dan wannan, za mu ga nan gashi a cikin wannan kitabu Ma'rifatis Sahaba.
Gashi lokaci na.
To bari nuna ka wannan kawai, wannan abun nan din shikenan.
To.
Wannan a cikin kitabu Ma'rifatis Sahaba gashi nan yake cewa qala, yake karuwa ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man, wato Annabi sallallahu an ya kawo ruwaya cewa an Muawiya ibn Tha'laba an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man ata'a aliyan faqad ata'ani wa man asa aliyan faqad asani. Yace wa hadha hadithun sahihul isnadi wa lam yukhrijahu. Wannan hadisi ne sanadinsa ingantacce ne, amma da Bukhari da Muslimu ba su rawaito shi ba.
Akram.
Shine ya zo ga kan wannan riwaya din yake cewa qala li Ali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Ali anta tubayyinu li ummati. Gashi nan akan daga Dirar ne dan Surad.
To.
Daga Dirar dan Surad ne. Ya ce haddathana nafsin wacce riwaya da aka kawo a cikin ainihin Tarihu Baghdad, ya ce anta tubayyinu li ummati makhtalafu fihi ba'di, kai za ka bayyana wa al'umma ta haƙiƙani ina gaskiya take a cikin abin da suka yi saɓani bayana.
Tarihu
Ya ce hadha hadithun sahihun ala shart shaykhaini wa lam yukhrijahu. Anan shine a ƙasa mai sharhi ya sa ƙatan ɗigo ya koma ƙasa ya ce a'a, ita wannan riwaya ɗin ai tana da rauni. Yake cewa qultu bal huwa fi ma a'taqiduhu min wad'i Dirar.
Ya Allah.
A ya ce wai shi fa aqidar da yake da ita wai Dirar ne ya kirkiri wannan hadisin. Saboda me? Saboda Saboda ya akan Ali ya magana, ya ce qala Ibn Ma'in kazzab, ya ce wai ai Ibn Ma'in ya ce kazzab ne, amma mun ji wancan Ya ce thiqa ne.
Ya goyi ya sahaha. Thiqa ne.
Wato su kazzab wanda ya faɗi magana akan Ali.
Ya Allah, inna la malam, muna godiya.
To insha Allah.
Allah ya saka da alheri, kuma muna fatan dai wannan bawan Allah da ya wannan tambaya ya bi mu cikon sauran tambaya zama na gaba kenan.
Na shi ma karatu ne din za mu zo kansa.
To.
Ita waccan ta magana da ya Ta istimta'i da sagira.
Istimta'i. Ga yarinya,
Yawa, ba ma son mu ba da amsa, eh a'a, za mu zo kan insha Allah.
To babu laifi. To malam, muna godiya sosai.
Yawa.
To masu kallo, muna fatan za mu je hutu, kuma in mun dawo insha Allahu muna kiran ku domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku biyo mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.